Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Yan uwa masu albarka a wannan aji, ina mana gaisuwa na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan kuma ina ba mu haƙuri sakamakon tsawon lokaci da aka ɗauka ba mu yi karatu ba, wanda wasu uzurori, wanda daga cikinsu akwai tafiya mai nisa, kuma na ɗau kwanaki sannan na dawo. Alhamdulillah, tafiya kuma na je lafiya, na dawo lafiya. Wannan darasi namu na aƙida da fiƙihu da muke a wannan, mun yi karatun aƙida na tara, ba mu yi fiƙihu na tara ba. To shi za mu tashi a cikin shi insha Allah a kitabus salah. Malam ke cewa, wato littafin sallah kenan, wanda a ciki za a yi bayani akan hukunce-hukuncen sallah. An gama tsarki kenan, duk abin da ya shafi tsarki ya ƙare. Malam yake cewa awwal waqti zuhri az-zawal, awwal waqti zuhri zawal, wato farkon lokacin sallan azahar shine zawali, rana ta gushe daga ɓangaren gabas ta koma ɓangaren yamma. Da rana ta zo tsakiya, in ta fito daga gabas ta zo tsakiya, tana wuce tsakiya ko da tako ɗaya ne, shine ta yi zawali. Da zaran inuwa kenan ya fara karkata gefen yamma, komin ƙarantan tsawon shi, shine an samu zawali. To lokacin sallan azahar shine da zaran rana ta yi zawali, ta bar ɓangaren gabas ta koma ɓangaren yamma, to lokacin azahar ya yi. To wannan shine lokaci irin wanda shari'a ya tsara, ba lokaci da aka sa na agogo ba. Kenan babu wata sallar da za a ce shari'a ta ajiye ta ƙarfe kaza ake yin ta, a'a, saboda ita shari'a abu ne wanda ya fi kowa hikima da tsari ya yi ta. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya tsara, sai ya sa mana abin da duk inda ka tsinci kanka a duniya, wato wannan abin za ka bi, tsari ne guda ɗaya za ka same shi. Sai zamanto mu kuma Allah ya ba mu dama, wato a cikin lokacin da aka bayar na sallar nan, kowane mutane za su tsara wa kansu lokacin da suka tsara na sallah. Daga bayan zawali zuwa lokacin ƙarewar lokacin azahar, duk lokacin da kuka zaɓa wa kanku, misali in rana tana zawali ƙarfe 12:30 ne, har lokacin azahar ya ƙare misali a ƙarfe 3 misali muke yi, to daga 12:30 nan zuwa ƙarfe 3, duk lokacin da kuka yaddar wa kanku ku shi za ku na yin sallah, shi kenan, wannan ba laifi ba ne. Sai dai duk lokacin da za a sa lokacin sallah, a sa shi a farkon lokaci, shi ne abin da ya fi falala, kamar yadda ya tabbata daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi menene ya fi falala, wani abu ne Allah ya fi so, ya ce as-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokaci. Saboda haka da zarar an yi zawali, to ku zaɓi lokacin da ya fi kusa na farko farko, ku sanya wa kanku shine lokacin sallan ku, wannan ya fi falala. Kun ga kenan an ba mu tsarin time ne wadda zai switching kowane wuri da mutane suke. Sannan kuma mutum babu agogo a hannun shi, an ba shi abin da zai iya gane lokacin sallah. Kana daji, baka da agogo a hannunka, baka san time ba, za ka yi amfani da inuwanka ka gane cewa lokacin sallah ya yi ko bai ba. Allah ya datar da mu. Ya ce wa akiruhu, ƙarshen shi kuma, wato ƙarshen sallan azahar, ƙarshen lokacin sallan azahar, masiru zilli shay'i mithlahu, wato shine a inuwan kowane abu ya zamanto daidai da tsawon wannan abun kenan. Ya zamanto inuwan abu yayi tsayin shi yayi daidai da tsayin shi abun. Idan katanga ce, idan inuwanta ya kai tsayinta daidai da daidai, to shikenan, wannan shine ƙarshen lokacin sallan azahar. Siwa fai'iz zawal, wato idan an cire inuwan karkatan a na'am, siwa fai'iz zawal, amma banda shi fai'iz zawal, wato inuwa. Fai'iz zawal shine A lokacin da rana ta zo tsakiya, shi inuwan akwai shi amma bai fara kwanciya gefen yamma ba, ya zo ya tsaya a ƙasan gini misali, to wannan shi ake cewa fai'iz zawal. To wannan lokacin azahar bai yi ba kenan, har sai inuwan ya fara karkata, ya fara komawa gabas, shine an samu wato zawali. Shine bambanci tsakanin zawal da kuma fai'iz zawal. Saboda haka malam abin da ke gaya mana shine a lokacin da inuwa ya zo tsakiya, rana ta zo tsakiya, inuwa ya kwanto jikin gini ko jikin mai shi amma bai fara gangarawa gabas ba, to wannan shine fai'iz zawal. To shi wannan lokacin azahar bai yi ba shi ma har yanzu tukunna, shi ba za a yi lissafi da shi ba. Ya ce wa huwa awwalu waqtil asr, lokacin da inuwan abu ya zo daidai da shi, lokacin da inuwan abu ya zo daidai da shi kuma wato shi ne farkon lokacin la'asar. Kenan da zarar lokacin azahar ya ƙare, kenan lokacin la'asar ya fara. In azahar ya ƙare, la'asar ya fara. Azahar ya fara lokacin da rana ta karkace gefen yamma, inuwa ya fara kwanciya gefen gabas. Zai ƙare a lokacin da inuwa ya yi daidai da mai inuwan tsayinsu. Sannan a lokacin da wannan inuwan ya yi daidai da mai shi a tsayi, lokacin kuma shine lokacin farkon la'asar. Zuwa yaushe? Ya ce wa akiruhu, ƙarshen shi, wato ƙarshen shi la'asar kuma shine ma damati shamsu bayda'a naqiyya, shine matuƙar rana tana nan da haskenta da ƙarfinta da kaifinta, wato bata fara yin yellow ba kenan. Rana duk lokacin da inuwa ya daidai da mai shi, to an fara la'asar har sai lokacin da rana ta fara yin yellow, ƙarfinta da haskenta sun fara raguwa, ta fara komawa yellow, to shine wato ƙarshen lokacin la'asar shi kuma. Wa awwal waqtil maghribi, farkon lokacin da magriba take farawa kuma shine ghurubu shamsi, lokacin da rana ta faɗi ta ɓuya, ta faɗi ta yamma kenan. Wa akiruhu, ƙarshen lokacin magriba kuma zahabu shafaqil ahmar, lokacin da wannan ɗan haske jajajajen nan da yake ragewa ta yamma bayan magariba, idan lokacin wannan hasken ya tafi, duhu ya gama shigowa, to shine lokacin magariba ya ƙare, ƙarshen magariba kenan. Wa huwa awwalul isha'i, to lokacin da duhu kuma ya gama shigowa, wannan ɗan haske haske jaje jaje ɗin nan ya ɓace, duhu ya gama shigowa, shi kuma shine farkon lokacin isha'i. Wa akiruhu, shi kuma ƙarshen lokacin sallan isha nisful laili, shine tsakiyan dare. Tsakiyan dare kuma da a lissafa dare ne daga lokacin da rana ta faɗi. Daga lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin da alfijir zai keto su ne dare. Sai ka duba awa nawa ne tsakanin faɗuwar rana da fitowar alfijir, sai ka lissafa time ɗin, to ka raba shi biyu. Idan misali rana tana faɗuwa ƙarfe 6, alfijir yana fitowa ƙarfe 5, misali muke yi ba mun ce haka ba, to za ka lissafa daga ƙarfe 6n nan zuwa ƙarfe 5 awa nawa ne? Misali 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, awa 12 daidai kenan. To sai a ce to awa 6 kenan su ne rabin wannan daren. To sai ka ce daga ƙarfe 6 sai a lissafa awa 6. Ƙarfe 6 sai mu ce 7, 8, 9, 10, 11 shine ƙarshen lokacin sallar isha, tsakiyan dare kenan. Ba ana nufin tsakiyan dare shine ka je ƙarfe 2 dare ko ba, a'a. Dare ana fara lissafa shi ne daga faɗuwar rana. Ana lissafa ƙarewar shi ne kuma daga fitowar alfijir, ba wai fitowar rana ba. To sai a lissafa wannan tsakiyan shine wato ƙarshen lokacin sallan isha. Allah ya datar da mu. Ya ce wa awwal waqtil fajri, farkon lokacin sallan wato lokacin alfijir asuba kuma idan shakka alfajir, shine lokacin da alfijir ya keto ya fito. Wa akiruhu, ƙarshen lokacin sallar asuba kuma tulu'u shamsi, shine fitowar rana. Wa man nama an salatihi, mala ya ce duk wanda ya salla akan duk wanda ya bacci gabarin sallan shi, wato bacci ya ɗauke shi bai yi sallah ba.
Ko kuma har aka yi sallah yana bacci bai tashi ba. Aw saha anha, ko kuma ya manta ma kwata-kwata bai yi sallan ba, ba bacci yake ba amma ya manta kwata-kwata da batun sallah. Fa waqtuha hina yadhkuruha, to lokacin sallan shine lokacin da ya tuna. Misali mutum bai yi sallah azahar ba, ya manta kwata-kwata ma bai yi ba saboda wani abu da ya ebe shi, har sai bayan isha kawai sai ya tuno bai yi azahar ba. To wannan lokacin da ya tuna shine lokacin sallan azahar ɗin nashi, kuma idan ya yi ta bai da zunubi, bai da laifi. Haka idan bacci ya yi, yana ta bacci, yana ta sharan bacci, ba a zo an tashe shi ba, bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, bai yi magriba ba, bai yi isha ba, har sai lokacin isha sai ya tashi ya farka. To wannan lokacin shine lokacin sallan shi, kuma bai da zunubi a wurin Allah saboda bacci ya yi, kuma Allah ya ɗaukewa duk wanda wato hakan ta same shi a laifi, bai zai zamanto mai laifi ba. To sai ya yi sallan a lokacin, idan kuma ya yi jinkiri ya ƙi yi, nan kuma ya yi laifi. Kuma in zai yi irin haka sallah, zai faro daga azahar ne ya yi la'asar ya yi magariba sannan ya yi isha a jere. Wa man kana ma'azuran, duk wanda ya zamanto yana da wani uzuri, uzuri ya hana shi ya yi sallah, wa adraka min as-salati rak'atan, amma ya riski raka'a ɗaya daga cikin sallan shi da zai yi. Ma'ana ya riski raka'a ɗaya shine ya samu raka'a ɗaya a cikin lokacin sallah, amma sauran raka'o'in kuma ya yi su ne bayan lokaci ya fita. Kamar misali a sallan magariba, mutum ya zo wani uzuri ya hana shi ya yi sallan magariba, ko bari misali da sallar asuba za a fi gane shi. Sallar asuba raka'a biyu ne, sai wani uzuri ko na bacci ko wani abu makamancin haka ya hana mutum ya yi sallar asuba. Da ya tashi sai ya zamanto lokacin asuba kaɗan ne ya rage, yana cikin sallan ma rana za ta iya fitowa kafin ya gama. Ta yiwu bayan ya yi raka'a ɗaya ya taso ya fara na biyu sai rana ta fito, kun ga lokacin asuba ya ƙare kenan. To kuma ya riga ya yi raka'a ɗaya kafin rana ta fito. To kun ga kenan wannan raka'a ɗaya da ya samu, ya same ta ne a cikin lokacin sallah. To shine malam ya ce duk wanda ya riski raka'a guda ɗaya a cikin sallah, to ya riski sallan gaba ɗaya. Kamar ya riski sallan da ya yi ta akan lokaci. Amma fa idan ya zamanto yana da uzuri, ba wai haka kawai mutum ya ƙi da gangan ya ce ba zai sallah ba sai can lokaci ya ƙure, raka'a huɗu ya yi raka'a ɗaya kawai a cikin lokacin sallah, sauran kuma ya yi su ba a cikin lokacin sallah ba. Kun ga wannan in bai da uzuri, to wannan kuma ya yi laifi mai girma. Sai malam ya ce faƙad adrakaha ɗin nan ma'ana ya samu sallan. Kenan wa man kana ma'azuran, duk wanda ya zamanto yana da uzuri, wa adraka min as-salati raka'atan, kuma sai ya riski raka'a guda ɗaya daga cikin sallan da zai yi, faqad adrakaha, to kamar ya riski wannan sallan ne dukanta a cikin lokacinta. Sai malam ya ce wat tawqitu wajibun, kuma bin lokaci wajibi ne, wajibi ne a yi sallah akan lokaci. Mutum ba zai ce yanzu tunda yana da wasu ayyuka ba, kawai ya fi son idan ya fita ya ta aikin shi, to bari da safen nan ya yi sallolin yau ɗin shi duka kawai. Da safe kawai mutum da ya tashi ya yi sallan asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, ya ce shi idan ya fita kawai ya riga ya yi sallolin shi, ba zai yiwu ba. Dole kowace sallah sai an jira lokacin ta yayi. Shine wat tawqitu wajibun, wato wajibi ne wato a bi lokaci na wayannan salloli. Yace wal jam'u li uzrin ja'izun, haɗa sallah kuma saboda wani uzuri ya halatta. Mutum yana matafiyi ya haɗa azahar da la'asar, ko ya haɗa magariba da isha, ko kuma saboda ruwan sama, ko dai wani uzurin da yake sa a haɗa sallah. To haɗa sallah idan dai akwai uzurin haɗawan, wannan ya halatta. Wal mutayammimu wa naqisus salati, da mutum mai taimama da wanda yake da tawaya a sallan shi, aw tahara, ko kuma yake da tawaya a tsarkin shi, yusalluna ka gairihim, su ma za su yi sallah fa kamar yadda wasunsu za su yi. Kamar misali, naqisus salati, wanda yake da tawaya a sallah shine kamar wanda bai da lafiya, bai zai iya tsayuwa a sallah ba. To kun ga sallar shi ta samu tawaya saboda akwai rukuni da ba zai iya yi ba, shine tsayuwa.
Sallan shi sai dai a zaune. To wannan da shi da wanda yake da tawaya a tsarki, kamar wanda yana da ciwo a wani wuri, ba zai iya sa ruwa akan wannan wurin ba, sai ya alwala, amma wurin ba zai yi wanku ba, to shi kuma shi yake da tawaya a tsarkin shi. Haka mai taimama shi kuma, wannan mutane guda uku, malam ya ce yusalluna ka gairihim, su ma fa za su yi sallah kaman sauran mutane, min gairi ta'kirin, ba tare da sun yi jinkiri ba. Mutum ba zai ce a'a, ni yanzu tunda ina da uzurin kaza ko kuma ban da ruwan alwala, to bari in bari sai na samu. A'a, in dai har lokaci zai fita, to dole mutum ya yi sallah ko da taimama ne. Ko da misali a bai da kaya ne da zai saka ya yi sallah, shi ma sharaɗi ne na sallah suturta al'aura misali. To kuma idan ya ce zai jira sai ya samu kayan sawa, lokacin sallah zai fita, to dole ya yi sallah a haka. Min gairi ta'kirin, ba tare da ya yi jinkiri ba. Malam cewa auqatul karahati ba'da al-fajr. To sai kuma bayani akan lokutan da aka hana yin sallah na nafila kenan. To auqatul karahati, lokacin da aka karhanta aka hana yin sallah, su ne ba'da al-fajr, bayan alfijir, wato bayan an yi sallar asuba mutum bai zai sallar nafila ba, hatta tartafi ash-shamsu, sai rana ta dago, sannan mutum zai yi sallan duha, sallan walaha kenan da muke faɗi da Hausa a nan. Yace wa inda zawali, haka nan lokacin da rana ta yi zawali, lokacin da ta zo tsakiya, nan ma ba za a yi nafila ba sai ta yi zawalin. Wa ba'da al-asri, ma'ana ta karkace kenan. Wa ba'da al-asr, haka nan bayan la'asar shi ma ba a yin nafila hatta ta guruba, har sai rana ta faɗi. To wannan su ne lokutan sallah. Shine abu na farko a cikin littafin sallah, bayani akan lokacin sallah. Sai mu kara da babin da yake magana kan kiran sallah, sai mu tsaya a nan. Malam ya ce babul azani, babin da zai bayani akan kiran sallah. Malam ya ce yushra'u li ahli kulli baladin, an shar'anta wa mutanen kowane gari, an yattakizu mu'azzinan, da su zaɓi su riƙi mai kiran sallah, su zamanto suna da mai kiran sallah nasu na musamman. Yunadi bi alfazil adhani, wanda zai na yin kiran sallah da lafuzan kiran sallah almashru'a wanda aka shar'anta. Kiran sallah irin wanda shari'a ta shar'anta, irin ta za a kira sallah. Mutane ba su ce to su yanzu za su na amfani da ganga ko ƙararrawa wurin kiran sallah ba. Lokacin sallah ya za mu buga ƙararrawa ko za mu ɗaura ƙaton ƙarfe, in lokacin sallah ya za mu buga shi gan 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 a zo sallah. A'a, ba zai yiwu ba. Sannan kuma bari a kawo wani lafazi daban ko da da wani yare ne a ce za a kira mutane zuwa ga sallah da wannan lafazin ba. A'a, sai dai a yi amfani da lafazin da wato shari'a ta zo da shi na kiran sallah da muka sani. Inda da kuli waqti salati, sannan kuma za a yi kiran sallan ne idan lokacin sallah ya shiga. Mutum bare zo ya kira sallah lokacin sallah bai yi ba, ba a kiran sallah sai lokacin sallan ya shigo, to balle ma sallah. Ya ce wa yushra'u lis-sami'i, an shar'anta wa mai sauraron kiran sallah an yutabi al-mu'adhdhina, da ya ringa bin mai kiran sallah. Wato idan mai kiran sallah yana kiran sallah, duk abin da mai kiran sallah ya faɗa, kai ma da kake sauraron shi ka faɗi abin da yake faɗi. Sai dai idan an zo inda mai kiran sallah yake cewa hayya ala salati, to a nan sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Haka idan ya ce hayya alal falah, nan ma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. To haka ake yi idan mai kiran sallah yana kiran sallah, a faɗi duk abin da ya faɗa, illa fi hayya ala salati wa hayya alal falah yaqulu la hawla wala quwwata illa billah. Sai dai wurin hayya ala salat da hayya alal falah, nan mutum zai ce la hawla wala quwwata illa billah ne. Sannan in an gama kuma sai ayi addu'an da ake bayan kiran sallah. Summa tushra'u al-iqamatu, sannan kuma an shir'anta yin iqama, ta da iqama kafin a shiga sallah, ala sifatil warida. Iqaman kuma za a yi ta ne yadda wato akan sifan da ta zo a cikin shari'a, yadda aka koya mana za mu iqama, to haka ita ma za a yi ta. Ba za a tada iqama da wani tsari daban wanda ba shi ba ne shari'a ya koya mana. To wannan shine ƙarshen wato wannan babin na kiran sallah. Shi ma idan Allah ya kama karatu na gaba, sai mu tashi babin da zai magana akan wato sharuɗa na sallah. Babin gaba zai irgo sharuɗa ne na sallah. Allah ta'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan karatu, ya ba mu ikon aiki da shi kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.